Tafkin Kausara. Ma'ana za a ɗauke mimbar, in ji wasu malamai, za a kai shi a sa shi wannan mimbarin da ya ƙone, Allah zai dawo da shi. Ai sa kaga mimbarin biyu ne. Mimbarin farko kamar kututturen dabino ne, ba shi da mariki, shi Annabi sallallahu alaihi yake taka sai ya riƙe sanda yana huɗu ba. Akwai wani yaro ana kiransa Maimun, shi kafinta ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wacce take mallakarsa, "Ki gaya ma yaron ki ya min mimbari." Sai je sassaƙo icen giginya, sai zo yau Annabi sallallahu alaihi wasallam mimbari da shi. To ranar da aka sa wannan mimbarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kai ya fara huɗu ba, sai aka ji wancan mimbarin yana kuka. Gashi dabino ne fa, abin nan turmi ne na dabino, amma sai fashe da kuka. Aka dinga jin nishi kamar kukan jariri yana fita daga jikinsa. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sako da kan mimbari ya je ya rungume shi, sai aka ji ya lafa. Wato shi ma kishi yake yi, dan me yasa da ana taka shi da kafa mai albarka yana amfanuwa, yanzu an mai da shi gefe an ɗauko wani. Shine Allah ya busa masa rai yayi kuka. Ka yadda a raba ka da manzo Allah? In kututturan dabino zai yi kuka an raba shi da manzo Allah, wa zai yadda a raba shi da manzo Allah? Ka iya rabuwa da kowa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai kama hannunka ya kai ka wajen manzo Allah, marhaban da shi. Amma duk wanda kaga ya kama hannunka yayi kudu ko yayi arewa, to fusge ce a na ɗauka wajen Annabi za a ai, tunda ba wajen Annabi za a kuma ka tafi na taho. Wajen Annabi shine duk wanda bai kai ka wajen Annabi ba, komai wa'azinsa da karantarwarsa da wulantarsa da wulayarsa da ƙungiyarsa da ɗariƙarsa, in dai ba wajen Annabi za a ba, to ka fusge hannunka ka fita. Ka fita daga kowace ƙungiyar da ba za ta kai ka wajen manzo Allah ba. Ka fita daga kowace ɗariƙar da ba za ta kai ka wajen manzo Allah ba. Maƙasudin duka abubuwan nan su kai mutum ga Annabi. In ka gaba wajen Annabi za a ba, to ina baka shawara, wallahi ka fita. Ko ƙungiya ce ko ɗariƙa ce ko mazhaba ce, in dai ka gaba wajen Annabi za a kai ka ba, to ka fita. Shawara ce amma. Yawa ta ma ka ɗauka mutum ba kai zaman ka.